G-Fresh na shirin fara yin bidiyo yana kashi. Tijjani Asase ya bankaɗo asirin Ali Jita da Habu Taɓula. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato G-Fresh Alamin Kano State Material, na shirin fara yin bidiyo yana kashi. Inda muka hango wani faifan bidiyo ya ɗora shi a jiya da safe, inda yake iƙirarin ya daɗe bai zo ba wajen ƙawarsa, wato toilet. Inda mutane suke ta cece-kuce akan abin da yake yi, inda suka dinga cewa ai wannan bai kamata ba. Sannan ya ƙara da cewa shi fa yanzu toilet ita ce abokiyar zamansa. Sannan kuma ya ƙara fitowa ya yi magana akan darasin cin abinci, inda ya bayyana dalilinsa na yin haske, inda ya ce shi fa ba bleaching yake yi ba, yana shan madara ne, shi yasa ya ƙara yin haske. Akan hakan ne dai ake ta cece-kuce akan G-Fresh. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma dan Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Allah sarki masai, Allah sarki masai, yau kwana 3.5 ban zo hira ba, ban zo hira ba. Amma dai yanzu an sha ruwa, na sha ruwan kankana da ruwan madara ya cika mini ciki. So dole na zo hira, dole na zo hira. Ga kirarin masai. Yanzu nan zan su kurkuta shi. Yau zan yi kashi na kyamara. Yau zan yi kashi na kyamara. Babu abin da ya dame ni, zan juya kyamara in hau kashi na. Baban waye baya kashi? Likita yana kashi, sarki yana kashi. Kai shi fa masai da ya tashi neman ɗaukaka shi bai jira kowa ba, bai nemi ɗaukaka ba. Duk ɗaukaka ka sai ka zo wajen masai ku yi hira. Duk bala'inka, duk girman kanka, duk kyanki, duk faɗin hayya hayya ɗinki, sai kin zo wajen masai ku yi hira. Sai kin zo wajen masai ku yi hira. So ga kirarin masai, ko kai sarki ne ko kai gwamna. Kada in cika ku da surutu, bari in juya in hau. Bismillahi, bismillah. Ya fita, ya fita. Ruwa ido ya buɗe. To jama'a, a cikin littafinmu na abincinka maganinka kuma abincinka sinadarin rayuwarka. Yauwa, G-Fresh Alamin the Kano State Material, a cikin littafinmu na ilimin cin cima, yauwa, abinci shine gaskiya jama'a, a rage cin mai, a rage cin maiƙo, mai kowanne iri ne ma a rage cin shi. A taƙaice kenan, a yawaita cin ganyayyaki. In an sha ruwa a yawaita cin ganyayyaki, a yawaita cin irin su karas, irin su magarya, irin su duk wasu abubuwa da yawan da bishiya ce da su, ko tsiro ne su ko ganye ne su, su za a fiye ci da yawa. Saboda me? Saboda teɓa, teɓa, teɓa irin ta ciki, yauwa teɓa. Kun ga ina shan madara sosai amma kuma bana shan siga. Kun gane? Ina shan madara sosai amma bana shan siga. Ina haɗa madara da kankana da duka all the fruit, apple, amma kuma bana sa siga. Bana sa siga. Bana shan san irin su Coke ɗin nan in ta ɗirkar su. In zan sha kaman fruit, kaman irin lita, kaman fruit mai yawa dai kafin a ce na sha wani abu mai gas a jikina. Sannan a yawaita shan ruwa. Sannan kuma inda hali a expanding ɗin exercise, because without exercise za a tsufa da wuri. Yauwa, da kuke gani na har yau kaman ɗan shekara 20, kaman ɗan shekara 25, kaman ɗan shekara 27, yau shekara ta 30 da wajen shida ake nema. Ina neman shekara 36 a duniya yanzu. Saboda haka expand the exercise. Wasu za su ce ai ni aiki na ma kawai exercise ne. Babu wani aiki da ya taba zama exercise. Matata ma mun taɓa irin wannan maganar da ita. A yanzu baby ina aiki fulanin daji. Na ce a aiki daban, exercise daban. Exercise na minti 10, na minti 10 kawai, guje-guje da press up da wannan ya fi aikin da zaka wuni kana yi in the name of exercise. So shine magana. Abinci sinadarinka. Kano State Material, yau Jeffrey Charlemagne. Duk wanda yake da wani tambaya ko wani ƙarin bayani akan wannan, yau wani ni likita ne na abinci sinadarin rayuwa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Tijjani Asase ya bankaɗo asirin Ali Jita da Habu Taɓule. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Tijjani Asase, To fa yau ta biyo ta kansa, domin kuwa ya bankaɗo sirrin Ali Jita da Habu Taɓule. Inda da fari dai ya ce Kannywood tana da matsaloli guda uku, inda babban matsalolinsu da suke fuskanta shine ba su da kuɗi, ko kuma in ce talauci. Domin kuwa ba su da kuɗin da za su kashe, shine dalilin da ya sa mutane da yawa 'yan Kannywood suke komawa ɓangaren siyasa. Sannan ya ƙara da cewa akwai mai gidanka da zai maka abu wanda in dai ya ma abin nan har duniya ta ƙare ba za ka taɓa mantawa da wannan abu ba. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ce na zo da ita akan masana'antar fim, siyasar masana'antar fim, siyasa da iyayen gidanmu na masana'antar fim. Kamar abin da ya faru jiya da daddare, mutane suna kira na a waya akan saboda alaƙar da ke tsakanina da Dadi Hikima, kamar da Habu Tabule. Duk wayannan mutane ne da muke da kyakkyawan mu'amala da su, har ma shi Ali Jita. To ban yi niyyar magana ba, na daɗe ban yi magana ba, saboda idan na yi magana wani lokacin tana zama kamar fitina ko rigima. To nakan tauna abin da zan faɗa, amma wannan ina da abin cewa kamar yadda mutane suke ta maganganu a wanki gara, a wanki kaza kaza. To ina son tura wasiƙar da mutane su fahimci yadda siyasa take ta masana'antar fim. Masana'antar fim, abin da ya kama cikin siyasa talauci ne, rashi, rashi ne, rashi, rashi. Idan da muna da kasuwa ba za mu shiga siyasa ba, sai dai in mutum ya yi siyasa ta mai gida. Rashin abin abu shi yake damun mu wani lokacin muke shiga, ba yadda za ka iya, saboda Allah ya yi ita siyasa tana da faɗi da arziki a cikinta, ka gane, ba yadda ka iya, kawai za ka shiga ko da kana so ko da ba ka so. Kaga ta zama kaddarar ka ce, saboda don kana buƙatar neman rufin asiri. To amma wasu ba haka ba ne. Misali kamar ni, siyasa kamar gado ce a gidanmu, ni kamar gadatta ne. Akwai irin su Alasan Kwalle, na san wasu mutane wanda su kamar siyasa gadatta suka yi. To babban matsalar take faruwa, shi dan fim ya riga ya saba da tallata haja. Yau duk mutumin da ya kawo masa buƙatarsa, tallata ni, ina da abu kaza na sayarwa, ina da abu kaza na kaza, ina da abu kaza na sayarwa, don haka ne zan yi wa Indomie talla, zan yi wa Coca Cola talla, zan yi wa Fanta talla, zan ɗauka. Wani lokacin wasu mutanen sun ɗauka kamar haka ne kawai, wane ya zo da buƙatarsa ya sallame ni, zan masa tallan kayansa. Wani ma ya zo da buƙatarsa ya sallame ni, zan masa tallan kayansa. Haka wasu suke ɗauka, musamman idan an je an yi irin wannan abin, sai ga an da ana cewa a wanki gara, a wanki kaza, a wanki kaza, a wanki kaza. To akwai matsaloli guda uku da suke faruwa. Na farko, babu yadda za ka ga ɗan siyasa ko a cikin masana'antar fim yake, yana da mai gida, ba yana da gwamnati ba, yana da mai gida, ya bar gidansu ya tafi gidan wasu, bai yiwa. To ko idan dai har kaga ya iya barin gidansu ya tafi gidan wasu, to mai gidan nan ba adali ba ne, ko kuma baya kula da yaransa kamar yadda ya kamata ya kula da shi. Ni a lissafi na, saboda me? Saboda duk mutumin da zaka ga an ce wane mai gidanka ne, wannan boss ɗinka ne, to zaka ji duk inda yake nan kake. Babu wani maganar na tafi guri kaza, na tafi guri kaza, na tafi guri kaza. A lissafi na, a siyasa yau Abu Tabule soyayya yake, yana son Kwankwaso fiye da inda kake zato. Don haka duk inda ya tafi zuciyarsa tana can gurin. Misali kamar Dadi Hikima, soyayya yake, yana son Kwankwaso kamar yadda zuciyarsa kawai tana kallon masa Kwankwaso. Ka gane, bai fara siyasa ba sai da Rarara ya jawo shi a jiki, har kuma Allah ya haɗa shi da Sha'aban, sannan ya san me darajar siyasa. Musamman Ali Jita, ni ban san mai gidansa ba, amma ku dinga ku kalla, ku duba, ku kalla, duk mutumin da aka ce wane mai gidansa ne, wane mai gidansa ne, wanda ya ɗauke masa ɗawainiyar rayuwarsa, idan an samu matsala a gidansa, mai gidansa zai taimake shi. Idan an mai haihuwa, mai gidansa zai taimake shi. In an mai mutuwa, mai gidansa zai taimake shi. Idan motarsa ta lalace, in baya saba canja masa wani, a bashi gida, a bashi, babu tallafin rayuwa da baya iya samu. Ku gaya min wanda zai iya barin gidansa? Ba zai bar gidansa ba. Sannan inda ka je fa, idan aka yi ma sallama farko, ba fa za a ƙare maka ba. Yaya a gidanku za a ce ka dawo, ba za ka dawo ba.
Su wa'ancan su lissafin su kenan. Amma ni yanzu misali, ni yanzu wani ya ce zai siye ni mana, ni ba za ka iya siya na ba. Saboda me? Saboda ban rasa komai a gidan ubana ba, ban rasa komai a gurin mai gidana ba, ban rasa komai. In dai wannan tallafi ne ake yi na siyasa, idan baka da lafiya za a kula da rayuwarka, idan baka da mota, mota ka ta samu problem, za a canja maka, za a baka wani, an baka muhallin zama. Sannan bukatu yau da gobe, kasuwancinka nan gurin ya dan durkushe min, ka je ka faɗa an taimake ka. Ta ina za ka zo ka ce za ka ja ni? Ko me za ka ba ni in bar gidana? Me za ka bani in bar gidan ubana? Me za ka bani in tafi wani gurin? Ban taɓa shiga musiba ba sai lokacin da aka samu problem tsakanin Rarara da Gawuna. Ina ra'ayin Gawuna, Rarara ya bar Gawuna, sai na ji ni wani iri a rayuwa. Amma har aka gama abun, har aka da aka shirya, mai gidana ban yi abin da na bata masa ba, sannan ban yi abin da na bata wanda nake so ba. Ka gane, wannan ita ce siyasa. Ko wani abu baka isa ka gane cewar ina ra'ayin wani ba, saboda mai gidana kawai nake kallo. Baka isa ka gane ina ra'ayin wani ba, ka gane? Kuma ina ra'ayin Gawuna ne. Duk taron mutane, duk yawan mutane, in ya gani sai ya ce wane. Ka gane, kai tsaye, ba wai don kuɗi ba ko don wani abun duniya ko don wani abun hannu da shi ba. A'a, wallahi a tafiyar siyasa gidan da nake ciki kaɗai ya ishe ni, ba sai na je gidan kowa ba, saboda an ɗauke mun komai na ɗawainiyar rayuwa. To ka gaya mun yadda zan yi butulci in bar gidana in koma wani gurin? To ina kira ga waɗanda suke zuwa gurinsu suke wanke mutane, ka sani cewar duk mutumin da yake da aƙidar wani mutum, to in ma ka wanke shi, kawai kai tunanin wanda ya zo ka bashi abin da za ka bashi kawai ya kaɗa kai tafiyarsa. Amma ya samun mallakarsa, to sai dai kai mallake shi kamar yadda ni ake kyautata mana a rayuwa. Amma yau ma da ya zo an cire masa jan hula, an ɗauki 100,000 kaza, dubu mai can, dubu kaza an bashi, yana cinye. Kwana nawa ne zai cinye ta? Na gaya muku, muna yunwa, muna talauci, ba mu da shi, babu CD, babu tape, babu, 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 babu. Mun rayu YouTube, waye waye, rayuwar mu haka take. To in baka da mai gida, wallahi tallahi ba tsallan siyasa ba, rawar disco akan titi ma sai kai. Babu, babu ne. To don haka magana waye cewar a suwana sun tafi, ku daina damuwa, ku daina damuwa. Ko gobe yanzu wayannan da suka tafi, idan wani zai kira su ya kawo wani abu mai kyau, su ma za su ƙara dawowa. Saboda me? Saboda a can ɗin ma ba za a iya riƙe su irin wannan riƙon da za a ce duk wata kana da wani abu da za ka samu wanda zai ɗauke maka ɗawainiyar rayuwarka ba. Na yi wannan magana ba don cin zarafin wani ba ko cin mutuncin wani ba, a'a, wannan fahimta ta ce. Idan na ɓata wani rai, ya haƙuri. Amma ni dai na faɗa, na daɗa faɗa, duk mutumin da yake ɗan fim, in dai kana siyasa, za ka yi siyasa, to ka je ka nemi mai gida, ka tsaya da ƙafarka. Mai gidan kuma wanda ya san ka, isan waye kai, kuma zai taimaki rayuwarka, zai taimaki mu'amalarka da kai da shi, zai tseratar da kai daga cikin wasu abubuwa. To ko zuwa kai aka ji kana ihu a kansa, to an san ka ƙoshi ne, dole ka yi, saboda shi ne halacci. Na gode, na ku Tijjani Abdullahi Asase. A yi haƙuri da ɗan wannan abin da na faɗa.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa G-Fresh na shirin fara bidiyo yana kashi bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi inda muka hango G-Fresh a toilet yana yi wa Shadda magana, inda yake cewa kwana 2 bai zo ya ziyarce ta ba, inda akan wannan maganar ne ta tada rikici a masana'antar TikTok. Sannan ya ƙara da cewa shi fa ba komai ne yake ci ba ko kuma yake sha in ba madara ba, shi yasa yake ƙara yin haske. Sannan kun ji cewa Tijjani Asase ya bankaɗo asirin Ali Jita da Habu Taɓule bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango Tijjani Asase ya fito yana magana akan komawar Habu Taɓule da Ali Jita NNPP, wato Kwankwasiyya, inda ya ce ba komai ne ya sa suka koma ba, saboda yanzu Kannywood ba ci ma, ko kuma in ce babu kuɗin da ake kashewa yanzu, sai ma wahala da ake ta sha. Sannan ya ƙara da cewa su na sama ba sa taimakon na ƙasa, inda ya ce wannan shine dalilin da ya sa Kannywood yanzu ba ta yin gaba ba ta yin baya. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.